Assalamu alaikum. Ga ƙarin bayani daga bidiyo ɗin Dr. Ahmed. Ba shakka abin da ya ce gaskiya ne. Kuma duk wani mai ilimin tauhidi ya san alkawarin Allah Subhanahu wa Ta'ala zai aiko da manzo da littafi don saboda mutane su fita daga cikin wulakanci da wahala akan alkawarinsa tun muna aljanna. Kowa da kowa ya san cewa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a haife shi a ga wannan hasken, kafin Bani Isra'ila ya ce taurariyar nan ta fito, to kowa da kowa yana jiran shi. Don saboda masu ilimi lawaya suna Madina, suna jan kunnen Ƙuraishawa cewa in muka kama shi fa kun shiga uku, ba mai iya galaba a kanmu. To don Allah mu ƴan uwana musulmi, dan me ba za mu kama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba? Duk wahalar mu ina dalili? To tunda Allah ya wannan alƙawari, wa zai iya canza shi? Dan me za a ce wai haram ne? Haram ta ina? Ana haramta ayoyin Madina? Ai akwai inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi magana a cikin Suratul Baqara, aya ta 251. Me ya ce Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kun shi ne sani, amma zan karanta maku. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Walaula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard, walakin Allah dhu fadlin alal alamin." Da ba dan an tunkuɗi juna ba, an canza wannan, an canza wannan. Akan mi? Akan ɓanna. Akan ɓanna ake canji, ba akan wani abu ba. Don saboda alƙawarin Allah Subhanahu wa Ta'ala, da an yi fasadi, da ƙasa ta, da duniya ta ɓaci. Walakin Allah dhu fadlin alal alamin. Sai Allah ya ƙara ya ce wannan falala ce wadda ya alƙawari akan duniya gaba ɗaya. To duk abin da ke cikin abin da a cikin Bakara ba yana cikin Attaura ba? Ko ba cikin Attaura? Sai aya ta 2 a cikin Suratul Hajj. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Alladhina ukhruju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah." Dalilin su kenan fa aka ce wai dan me za su zauna a Makka, su fita. To yunwa ina bambanci? Ai manzon Allah ya sha wahala. To walaula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, da ba dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika alƙawarinsa na gyara til a zauna, a yi hari, a yi hani, a ce a aikata, a aikata. To lahudimatu sawami'u, to da manas, wato da inda ruhabaniya suke zama bashi, babu church, babu na Bani Isra'ila, babu kuma namu. To namu ɗin shine fa mugu da bid'a ake yi. To sai Allah ya ce, "Wal yansurunna Allah man yansuruhu." Ba shakka duk wani wanda ya taimaki Allah Subhanahu wa Ta'ala zai taimake shi. Inna Allah qawiyyun aziz. Kun ga kenan ashe su za su iya ba wani ba. Shi da nake cewa idan za a yi abin nan, wallahi ba kai ko iska, wallahi ba mota mota da in kuka ce za ku yi yadda Allah ce, wallahi ba mota mai tashi ta ce za ta zo wajen ku. Wallahi injin ɗin ba zai tashi ba. Ni ina da wannan imani. Idan kuka ce za ku bi abin da Allah ya ce a bi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tsaye da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a yi sallah akan sunna, to wallahi ba mota mai tashi ta ce za ta zo wajen ku. Wallahi ba za ta tashi ba. Wannan imani na ne. To amma za ku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi ya gwada mana? Kun san abin da ya faru a rikicin Harra? Yara ne. To akwai matashi ba shugaba? Akwai matashi ba shugaba? Ba ta yiwa. Don saboda haka a tsaya a gyara wannan abu yadda za mu ci nasara. Kowa da kowa na cikin wahala.
Ko Dangote na cikin wahala, dama ya riga ya fiɗi. Ba wani wanda hankalin shi ke kwance. To shine ƙarin bayani, sai kuma a samu kuma sauran malamai in akwai su, kuma sauran dai 'yan boko masu ilimi su ƙara bayani. Assalamu alaikum.